Dangane dai da lamarin ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, kusan kullum ƙara gaba yake yi, da inda su kuma 'yan bindigan suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Masu sauraro, za ku ji irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki ƙaramar hukumar Ningi da ke jihar Bauchi a ƙasar ta Najeriya, da suka aikata wani mummunar aika-aika tare da yin awon gaba da wasu mutane da dama da kuma jikkata wasu, haka zalika da kuma kashe. Da ku ji yadda 'yan bindiga kuma suka ƙara kashe wani ɗan ƙaramin yaro mai shekaru kimanin 13 duk dai a jihar ta Bauchin. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin kai tsaye daga jihar ta Bauchi. Wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton masu garkuwa da mutane ne na ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a ƙaramar hukumar Ningi da ke jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindigan sun farmaki ƙauyen Gamji, inda suka yi awon gaba da wani ɗan kasuwa mai suna Daniel, sannan suka buƙaci a biya su kuɗin fansa. 'Yan bindigan dai sun kutsa cikin ƙauyen ne na Gamji a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:40 na dare, inda suka yi ta harbi kan mai uwa da wabi domin koran mutane, wanda hakan ya ba su damar zuwa wajen Daniel, wani inyamuri wanda ake tunanin cewa daman saboda shi suka kawo wannan mummunar farmaki wannan ƙauyen. A satin da ya wuce, 'yan bindigan sun sace wani mutum mai suna Yahaya mai shekaru 45 a duniya a ƙauyen Tabla a jihar ta Bauchi, inda suka buƙaci a biya kuɗin fansa naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fansa kafin a sako Yahaya. Haka kuma a ranar Asabar ɗin da ta gabata, 'yan bindigan sun farmaki wasu ƙauyuka guda uku na Kuloki, Ruwan Ɗinya da Shande, inda suka tasa ƙeyar wani ɗan kasuwa mai suna Alhaji Muhammad Kazami mai shekara 55 a duniya. A ƙauyen Kuluki sun yi harbi kan mai uwa da wabi, inda suka lalata babura masu yawa, sannan suka fasa shagunan mutane da kwasan kayayyaki. Daga nan suka wuce zuwa Ruwan Ɗinya, inda suka sace wani mai suna Bala Elbi da harbin wani yaro Abubakar Garba, wanda yanzu haka ake duba lafiyarsa a babban asibitin gwamnatin tarayya da ke birnin Kudu a jihar ta Jigawa. 'Yan bindiga dai sun hallaka ƙaramin yaron ne dai a jihar ta Bauchi. Wasu 'yan bindiga da suka kai hari a kasuwar Jama'are da ke jihar Bauchi sun harbe wani yaro mai suna Khalifa Umar da kimanin shekara 13 har zuwa lahira. 'Yan bindigan dai suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka a jihar ta Bauchi. Rahotanni da muka samu daga gidan talabijin na Channel ya bayyana cewa 'yan bindiga sun kuma yi garkuwa da wani wanda ya kira da suna Alhaji Sama'ila Magaji tare da raunata wasu mutum biyu a daren ranar Asabar a daidai lokacin da suka kai mummunar farmakin. Wani mazaunin garin Jama'are ya ce mutane sun yi mamakin harin domin sabon abu ne a gare su, kuma Jama'are bata taɓa ba ta da dazuzzuka da ke kusa da jama'a, balantana ma su yi tunanin cewa akwai 'yan bindiga a ɓoye a cikin dazukan. Dole ne al'ummar Jama'are hankalinsu ya tashi, domin wannan shine kusan harin farko da 'yan bindiga suka fara kawowa cikin garin nasu. A cewar wani mazauni da ya nemi a sakaye sunansa, ya ce Asabar ranar kasuwa ce, kuma mun ga 'yan bindiga kusan su 40 zuwa 50 akan babura da suka kawo mana hari a ranar Asabar. 'Yan sanda sun tabbatar da faruwar mummunar aika-aikan. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar wadda ake kira da suna Ahmad Wakili ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Lahadi a watan Yuni. A cewar Wakili ga gidan jaridar Channel, ya ce jiya da misalin ƙarfe 8:10, wato misalin ƙarfe 8:10 na yamma, wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun zo da yawa akan babura. Sun mamaye kasuwar Jama'are suna harbin iska, inda suka yi garkuwa da wani Alhaji Sama'ila Magaji, suka harbi wani yaro mai suna Khalifa Umar da kimanin shekara 13, sannan suka raunata wani wadda ya kira da suna Mustapha Sabiu ɗan shekara 51, kana suka harbe shi a cinyarsa. Harsashin ya kuma gogi wani daga mai suna Ya gogi wani wanda ya kira da suna Rafael na Chibuike a cikinsa. Bayan samun labari, rundunar 'yan sanda ta tura da jami'ai domin kai ɗauki ga mazauna waɗanda suka zo cin kasuwar Jama'aren. Ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun je wurin da lamarin ya faru, inda suka ceto waɗanda aka jikata, kana suka garzaya da su zuwa asibiti. A wajen da aka yi aikin ta'addancin ya faru, an gano kwanson harsasai guda huɗu na bindiga ƙirar AK-47, an kuma samu harsasai da ba harba ba, an samu harsasai da ba harba ba guda ɗaya. An tattaro cewa an ba da gawar wanda aka kashe ga iyalansa don yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Ya zuwa yanzu dai jami'ai sun bazama domin tabbatar da tsaro domin neman inda aka kai waɗanda aka sace. Jihar Bauchi dai ta kasance tana ɗaya daga cikin jihohin arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya wanda za a ce ba sa fama da wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro na 'yan bindiga. Amma sai dai kuma cikin 'yan kwanakin na 'yan bindiga fa sun fara tasa al'ummar jihar Bauchi a gaba, musamman ma ta 'yan ƙaramar hukumar Ningi, inda 'yan bindiga dai suka fara cin karnukansu babu babbaka a wannan yankuna. Al'ummar dai sun fara kokawa irin yadda 'yan bindigan suka fara kawo musu hari, tare da kira ga babban murya da gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaro a gaggauta kawo musu ɗauki kafin a bari 'yan bindiga su ci ƙarfin jihar tasu kamar yadda suka ci ƙarfin wasu jihohin a ƙasar ta Najeriya. Domin dai dama an ce cewa da kaɗan da kaɗan abu yake ƙara girma. Haka zalika idan ana so a yi maganin matsala, to fa ya zama dole tun matsala tana 'yar ƙarama ya kamata a fara tunkarar matsala, kar a bari sai matsala ta kai ta girma yadda ita ma ta fara toho kafin a ce nan ce za a fara tunkarar matsalar. To ba fa lalle ba ne a iya shawo kan matsalar da wuri. Kamar yadda al'ummar jihar Bauchi suke kira ga gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaro da kamata a kawo masu ɗauki tare da ba su agajin gaggawa domin daƙile hare-haren 'yan bindiga da suka fara cin karnukansu babu babbaka a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Ningi a jihar ta Bauchin. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Rahotannin da suke fitowa kai tsaye daga can jihar ta Bauchi a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Ningi. Kun dai ji irin aika-aikan da 'yan bindiga suka aikata da kuma yadda 'yan bindigan suka ci karnukansu babu babbaka yadda suka tsara ba tare da an taka musu birki ko kuma sun samu wani garan bawul wurin gudanar da ayyukan ta'addancinsu da kuma ta'asa da suka saba yi ba. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin kira kuke ga gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaro akan irin wannan ta'asan da ke ci gaba da addaban ƙasar mu ta Najeriya? Za mu so dai da ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa. Hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa gurin zaƙulo muku ingantattun rahotanni masu tushe da kuma asali. Haka zalika kuma hakan shi ke ba ku dama idan mun sake labarai da ɗumi su a sanar da ku ta ƙararrawa.